Malam, ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwan nan na zalunci da dannel da durmuƙel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwar. Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayin Allah, jama'a mun fahimta, kawai a ce in ya tafi ya tafi kenan, babu wani abu. Haba malam, ai an sha da jama'a. Jama'a mun fahimta? A za a dawo a sake lale, za a sake. Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan ta sha. Ha ba malam, a ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba, a ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari ma rayuwar ba. Ai ya kamata hankalinka ya baka in lafiyayye ne, abin da ke faruwa wallahi ka san za a sake dawo, za a dawo. Wani hakkinsa a jihar, hakkinsa a jihar, hakkin da yake da shi a jihar ya kai mai samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau. To ya rayu a tagayyare a walakance, kuma a ce tasha? Dukiyar da ƙasar take da shi ya kai ma talakan ƙasan a ce ya samu ilimi, talakan ƙasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan ƙasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan ƙasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa, duka bai samu ba, kuma ka ce wai tasha? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za a sake lale, za a dawo daga farko a sake komai, komai da a sake. Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wani. Balle kai da wani. Amin. Da a sake, za a tashi, za a tashi. Wallahi hankalinka kuma in lafiyayye ne, ko baka san ayan za a tashi ba, ya kamata ka gane za a tashi. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare da mata da yara duka suka kunna mata wuta, haka suka ƙone a ciki, kuma shi kenan tasha? In an yi magana su ce su ma an taɓa su, waɗannan su suka taɓa ku? Wadda kuka kama yanzu kuka karɓi miliyan 5 a hannunsa shine ya taɓa ku? A musulunci ya halatta wani ya taɓa ka, ka je ka taɓa wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da ma ku kashe ɗansa. Kun gane? Wannan doka ne a musulunci. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Saboda haka idan da ɗa Allah ya sauwaƙe zai kashe muku ubanku, babu dama ku je ku samu ubansa ku kashe. Bare in ma an muku laifin, wadda suka muku laifin daban, wa'inda kuke kai hari daban. Jama'a mun fahimta? Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Sababin mutuwa dai daban-daban ne, amma dai mutuwan ɗaya ce. Za a je a haɗu a gaban Allah, za a tashi, za a tashi, wallahi da a tashi, wallahi da a tashi, da a tashi. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suka kafirce ma haɗuwa da Allah, Ula'ika ya isu min rahamati. Allah ce waɗannan su ne masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wadda yake ji ma kansa cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, kaga ai ya sai da aljannarsa. Shi dama ba shi ma da fatar zai samu rahamar Allah. Kaga kuma za a tashi. Ai yana daga cikin tabbas ka gane za a tashi, ka dubi abin da yake faruwa a cikin mafarki. Mutum ne yadda yanzu muke zaune a cikin masallacin nan, inda wani zai koma gefe ya kwanta sai ya fara mafarki. Gashi yana tafiya, ya je waje kaza, ya haɗu da wani, wani abin tsoro ya biyo shi, yana gudu, kuma haka zai tashi ka gan shi a firgice. Idan kuma ka kalle shi ka ga alaman firgitan a tattare da shi, to wannan baccin wasa ma wani abu ya faru ya bi jikinka, balle baccin gaske. In dai a bacci za ka ga abubuwa na faruwa na firgici, ka tashi kuma ka damu da abun da ya firgita ka a mafarkin, to bari in ka tafi gaba ɗaya. Wannan ai flashin ne kawai. Kyam za a zaunar da kai. Annabi ya ce wallahi kuna sa mutum a kabari, kafin a watse a bar makabartan za a zaunar da shi. Za a zaunar da shi. Annabi ya ce wadda suka bisne shi, wadda suka rako shi makabarta aka bisne shi, annabi ya ce yana jin takun tafiyansu, yana ji za a zaunar da shi. To an fara kenan, an fara kenan. Allah ya ce ula'ika ya isu min rahmati, waɗannan su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamata, wa ula'ika lahum azabun alim, kuma waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi. To Allah ya samu dace, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.